Bihi a kullum bismihi wa ainihi. A mai gabatar da faifa na biyun nan, a Sayyid Sheikh Shatima Al-Miskin, da dukkan wanda ke halarce, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka faɗa, an nemi al'imam al'ustadu Dr. Professor Ibrahim Muhammad Makari domin ya yi ishrafi a wannan zama. To amma yanayi na sihan jiki bai ba da dama ya zama tare da 'yan uwa a nan a jisman ba, sai dai ruhan. Saboda haka ya turo ne a matsayin in zo in masa niyaba tare da ɗan uwana da muka taho tare, Alƙadi Mahdi Suraj, wanda shi ma faida ne daga cikin gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Dukan mu dai baki ɗaya, kamar yadda Sheikh yayi malam ya faɗi, muka taho tare domin mu yi mashi Professor Ibrahim Makari niyaba kuma mu gabatar da uzurinsa. Mun ji a fefa daga Dr. Fatih ɗan Maulana Sheikh radiyallahu anhu, wadda take mana magana akan wasiyoyin Maulana Sheikhul Islami radiyallahu anhu, wanda wannan wasiyoyin da muna kansu 25% misali, mu Tijjanawa 'yan faida, ko in ce ma dukan musulmi, da yake Shehu radiyallahu anhu in zai magana yana magana da yare na dukkan musulmi ne, yana magana da dukkan musulmi ne, ba yana hassashi. Akwai maganganun shi wanda yake magana da iya mutanen shi, ko uhaddidu ashanan li idraki maqsadi, amma mafi yawan rubuce-rubucen shi yana yi duka da dukkan musulmi baki ɗaya ne. To da a ce waɗannan wasiyoyin da Shek Dr. Fatih ya karanta mana yanzu, a ce ko da rubu'i ɗaya cikin huɗu, 25% al'ummar musulmi tana kai, to da da sauƙin matsalolin da ake ciki. Allah ya saka ma Shek Fatih da alkhairi, mu kuma Allah ya amfane mu da.